Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm in Creative. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna ƙararrawa domin samun saƙo da zarar mun ɗora. Yau insha Allah za mu koyi yadda ake haɗa Maggi a gida, wato yadda za ku haɗa Maggi ɗinku, Maggi na girki a gida. Abubuwan da muke buƙata sun haɗa da waken suya, gishiri, sugar, seasoning spice, Indian spice, mixed spice, food color, chocolate brown kenan da shi za a yi amfani, sai ruwa. To waɗannan su ne ingredients ɗin da za mu yi amfani da su domin haɗa wannan Maggi namu. So abin da za ku yi idan ku haɗa Maggi ɗin nan, za ku iya samun container kamar irin wannan wanda za ku zuba a ciki, that is mazubi, ko kuma ku ƙuƙƙulla shi a leda domin ku sayarwa da masu buƙata. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne waken suyan mu, mun kai shi inji tare da gishiri da shuga, an niƙa shi, an tankaɗe. Sannan sai mu zuba seasoning spices ɗinmu a ciki, sai mu juya shi. Za mu zuba mu ta juyawa. Before you, I'm sorry. Kafin ku fara, za ku wanke hannunku domin hygiene yana da amfani a tsaftace hannu kafin a fara wannan aiki. So bayan kun tankaɗe, an kai niƙa an tankaɗe shi, so sai ku zo ku sa seasoning spices ɗinku, sannan ku juya. Bayan nan sai ku zuba Indian spices naku, shi ma sai ku jujjuya, ku yi ta juya shi. Haka za mu yi ta ya sai sun haɗe jikinsu. Ba za ku iya zuba su a tare ba saboda sai wani wuri ya zo ya dunƙule ko bai ji ba, ko wani wuri ya zo ya yi yawa. So abin da za ku yi, sai ku zuba a hankali, kowanne ku zuba shi daban-daban, sannan sai ku yi ta juyawa. Kamar yadda kuke gani, za mu zuba mixed spices ɗinmu, ga shi nan shi ma mun zuba, sai mu ci gaba da juya shi. So wannan ita ce colour da za mu yi amfani da ita, ita ce food colour da za mu yi amfani da ita, chocolate brown ne. Sai mu zuba shi a cikin wani mazubi, sannan sai mu zuba ruwa a ciki. Idan kuna tunanin wannan magin ba zai muku ba, ya kamata ku haɗa ɗan kaɗan ku gwada shi a gida domin tabbatarwa zai yi kafin ku yi na sana'arku. In kuna ma da kokwanto a kai, za ku iya haɗa ɗan kaɗan domin amfanin kanku da shi, domin ku tabbatar da cewa eh, Maggi kuka haɗa. Maggi dai wanda kuke siya, yau gashi za ku haɗa shi da kanku ku samu sana'a. So wannan bayan mun gama haɗa wa'yancan sauran garurrukan, sai mu zo muna zuba colour kaɗan kaɗan a ciki muna murzawa. So a nan dai aikin yake, sai kun yi haƙuri domin ba za ku zuba ruwan colour ɗin nan ba at once ku ce wai za ku jujjuya shi, a'a, za ku zuba shi ne kaɗan kaɗan, a kaɗan kaɗan za ku riƙa zubawa kuna ta juya shi kuna mutssuka shi kamar yadda kuke gani. Na ce sai kun yi haƙuri, sai kun ci gaba da yin haƙuri domin a nan aikin yake. Za ku yi ta zuba colour kaɗan kaɗan domin ku ga iyakacin yanda kuke buƙatar colour da magin naku zai yi. So kun ga yadda kalan Maggi ɗin ya shiga, yanda da muka yi ta zubawa a hankali muna juyawa, a haka muka zo muka samu wannan colour. To sai yanzu bayan an gama yi, sai mu je a sa shi a cikin wani wuri inda iska za ta buga shi, ba a cikin rana ba, a cikin inuwa za ku samu ku sa inda dai inda iska za ta bubbuga shi a samu ya warware duka kuma ya yi dry, ya bushe kenan. Idan kuka sa shi ya bushe, ya gama bushewa, ya hahhaɗe jikin shi, To sai ku samu container ku zuba a ciki ko ku ƙulla a leda. Mun gode.